Allah subhanahu wa ta'ala shine abin godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da ƙasarmu daga kunya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan 'yan ƙasa waje guda. Allah subhanahu wa ta'ala mun kai mishi godiya. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sa nama na ƙasar Nijar yana da ɗaci. Duk wanda ya ce zai ci shi sai ya ji ɗaci a bakin shi. Kuma ba komai ya sa muka samu wannan nasarar ba, 'yan uwa musulmi, sai haɗin kai da muke da shi. Domin haka Alƙur'ani ya faɗi, ya ce: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku yi riƙo da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku rarraba. To 'yan uwa musulmi, wannan shine abin da ake buƙata gare mu gabaki ɗaya. Yanda muka zama uwa ɗaya uba ɗaya, ƙabilunmu duk da yanda harsunanmu suka sha bamban, amma addinin musulunci ya haɗa mu. Bayan wannan kuma, yadda muka ga wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ta watan Ramadan, kuma a irin wannan dare mai albarka na Lailatul Qadri, cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, shugabanninmu ko da yaushe suna tare da mu. Wannan shine magana ta domin Allah. Ko da yaushe suna tare da mu, daɗi wuya suna tare da mu. A wannan wuri da muke gani, kowane shugaba da ka sani yana wannan wuri, tare muka yi sallah da shi, tare muka yi buɗe baki, tare muka yi komai, kuma tare muka kalli gabas za mu roƙi Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Za ka ga wa'innan shugabanni namu suna da hakki a kanmu mu yi musu addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su, Allah Ubangiji ya taimake su yadda suka ba da rayuwarsu don Allah, suka ba da rayuwarsu don ƙasar nan, suka ba da rayuwarsu don mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya tsare su.
Amin.
Da haka 'yan uwa musulmi, kada mu yi wasa da wannan. Mu kula da haɗin kai sosai. Haɗin kan nan da muke da shi, shi ya sa muka ci wannan nasara. Kuma wallahi 'yan uwa musulmi, abin da kowa yake gani yanzu, ƙasashen nan yanzu sun fara dawowa suna neman sulhu da ƙasashenmu. Don ko yau da maraicen nan, na ga ƙasar Amurka ana faɗi a Nijar sun turo mutane don ma'ana wato kenan a dawo da alaƙa irin ta da wacce take ta girmamawa da sanin mutuncin juna. To da haka 'yan uwa musulmi kenan mu ci gaba. Nasara tana tafe insha Allahu ta'ala. Don duk wanda ya ce Allah, to kuma Allah Ubangiji yana tare da shi. Da haka kenan mu mun yi tsaye mun ce Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaya mana. To da haka 'yan uwa musulmi, wato wannan shine abin da ke gabanmu. Wato sai mu sanya ƙasar mu addu'a. Allah Ubangiji ya fifita Nijar a cikin dukkanin ƙasashen duniya. Maƙiyan ƙasar nan, ya Allah Ubangiji, ka haɗa su faɗa tsakaninsu. Duk wanda ke ƙin ƙasar nan ko yake da wata manufa da ita, Allah Ubangiji ka sa tsakankaninsu su yi rigima, kowa ya gansu a fili. Da haka 'yan uwa musulmi, Wannan shine jawabi takaitacce da muke da shi dangance da wato wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana.
Amin.
Da haka kenan a gabanmu yau akwai salloli da za a yi da daddare, akwai karatu da za a yi da daddare. Mu ci gaba da waɗannan addu'o'i. Domin 'yan uwa musulmi, addini baya yiwuwa dole sai da kwanciyar hankali. Addini baya yiwuwa sai da natsuwa. Da haka kenan mu sa ƙasar nan addu'a. Mun ga kuma nasarorin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa shi wato jami'an tsaronmu. Abu ne wanda yake yana fili, kowa yana ganin shi. Ana samun nasarori. Duk wanda suka zo da wata mummunar manufa, Allah subhanahu wa ta'ala zai tona asirinsu. Allah Ubangiji ya sa wato ai nasara akan su.
Amin.
Da haka kenan sai mu ci gaba da waɗannan addu'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaya mana. Kuma 'yan uwa musulmi, wannan taro, waɗanda suka yi tunanin wannan taro, Allah Ubangiji ya saka ya musu da alkhairi.
Amin.
Wanda suka ba da taimakon su aka zo aka yi wannan karatu, aka yi wannan buɗe baki, Allah subhanahu wa ta'ala ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Haka insha Allah, ba sani ba, Sheikh Nuhu in yana da bayani sai insha Allah.
العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف.
آمين.
الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب.
آمين.
المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل.
آمين.
القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم.
آمين.
الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر.
آمين.
الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف.
آمين.
مالك الملك ذو الجلال والإكرام.
آمين.
المقسط الجامع الغني المغني المنى المطمئن رخاء وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. فاتحة.